Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Ku guji yin dangantakar soyayya da mata masu irin waɗannan halayen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo namu na yau, insha Allahu, za ku ji jerin wasu mata masu wasu halaye waɗanda bai kamata mutum wanda ya san me yake ya yi wata mu'amalar soyayya da su ba. Wasu mazan suna cikin dangantaka ta soyayya mai guba, amma suna jin a ransu hakan ba abin damuwa ba ne ba, domin so ya riga ya rufe musu ido, duk abin da macen take yi wannan ba damuwarsu ba ce. Sai dai akwai wasu ɗabi'un da ya kamata idan mace tana yi muku su, ku yi watsi da irin waɗannan matan, domin bai kamata ku jure zama da mace da take da irin waɗannan ɗabi'u ba. A shawarce zai fi kyau ku ƙaurace wa mace idan kuka gano suna da irin waɗannan halayen. Duk irin yadda ka kai da son mace, ka guji yin dangantakar soyayya da ita idan ka fuskanci tana da irin waɗannan halaye kamar haka. Na farko, mace mai yawan abokanai maza. Macen da ta yarda da zama da abokai maza fiye da ƙawaye mata, ya kamata a guji yin soyayya da ita, domin ba za ta iya ba ku kulawa da ya kamata ba, domin ita ta riga ta saba da abokanta maza da suke iya ba ta dukkan wata kulawa da take buƙata. Na biyu, mace mai yawan zuwa anguwa. Fita anguwa dai ba wani abu ne mai laifi ba, amma duk macen da za ka ganta kullum a hanyar zuwa anguwa, to ba abokiyar rayuwa ba ce, domin kuwa akwai rashin kamun kai a tare da ita. Don haka idan kana da budurwa mai irin wannan halin, ka yi gaggawar rabuwa da ita, domin ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Na uku, macen da ba ta girmama ka. Girmamawa yana ɗaya daga cikin muhimman abu da ke ƙara sa ƙaunar mai girmamawar ga wanda ake girmamawa. Duk macen da ba ta baka darajar da ta dace da kai, to bai kamata ta kasance a rayuwarka ba. Mutum na gaske ya cancanci girmamawa, don haka ku guji yin soyayya da matar da ba ta girmama ku. Waɗannan su ne abubuwa uku da muka yi nazari a kai muka kawo muku domin ku sani kuma ku san abin da ya kamata ku yi a kai. Da fatan Allah ya haɗa kowa da mace ta gari, su ma matan Allah ya ba su mazaje na gari, amin.